Usaini Munkaila wani mai faci ne a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya. Yana rayuwa a cikin matsananciyar wahala tare da iyalansa. Munkaila ya dogara ne da sadakar da ake rabawa a masallatai domin buɗe baki. Mun wuni tare da Munkaila tun daga safe har dare domin ganin yadda yake rayuwa. Ku biyo mu sannu a hankali. Munkaila yana da mata ɗaya da 'ya'ya tara. Suna rayuwa ne a wani gida da ba a kammala ba. Ana kiran irin waɗannan gidaje da share ka zauna. Gidan mai 'yar gajeriyar katanga, babu wani abu da ka sani na more rayuwa a ciki. Babu gadon kirki ko katifa ballantana kujeru. Ana dai zaune ne a cikin wannan gida kamar yadda kuke gani domin an tsinci kai a cikin rayuwar da ba ta da tabbas. Wannan uba na 'ya'ya tara da mata guda yana sana'ar facin tayar mota ne da babura. Ya bayyana mana cewa a rana yana iya samun naira 1,500 zuwa naira 2,000.
Lami lafiya. To 500 ne. Eh. Thank you so much.
Wannan gida mai ɗauke da mutane 11 na rayuwa ne akan wannan ɗan kuɗi da mai gidan ke samu a duk rana. A daidai lokacin da aka tabbatar cewa 'yan Najeriya na cikin baƙin talauci da ƙuncin rayuwa sakamakon tsadar kayan abinci, rana zafi, inuwa ƙuna. Al'ummar musulmi da ke azumin watan Ramadana, musamman masu ƙaramin ƙarfi, na ɗanɗana kuɗarsu sakamakon yawan buƙatu da ake da su a wannan wata. Munkaila ɗaya ne daga cikin masu faɗawa aya zaƙinta. Yayin da rana ta fito, Munkaila ya sa rigar aiki wadda ta yi baƙi ƙwarai da gaske. Da ita yake amfani wurin aiki, ita ce yunifom ɗinsa.
Wani ɗauka shi ke ba na son je waje ina ta. Khalifa, kai ba za ka fita ba sai an jima. Sai ba ku a ɗan gyangyaɗa.
Ya ciro tsohon kekensa da alama lallaɓa shi yake yi, da ƙyar ya lallaɓa shi ya hau. Munkaila ya yi bankwana da iyalansa domin fita aiki a yau.
Na yi gaba. Ka ji ko? Sai ka fito ka karo ƙofa ɗin. Yawwa, bismillah. Ba da lagari ya waye. Ya Allah ya tabbatar da alheri. Za mu fita ne ba. Allah ya hore. Na gode baba. Allah saka da alheri.
Daga nan ya zarce zuwa unguwar Mammaga da ke Hotoro kan titin Maiduguri. Munkaila ɗaya ne daga cikin masu sana'ar faci da ke aikin faci a kan hanyar Maiduguri in ka kamo daga shataletalen Muhammadu Buhari a Hotoro zuwa gadar sama da ke kusa da asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Yakan isa wurin aikinsa ne da misalin ƙarfe 10 na safe, ya shirya sannan ya jira masu wucewa da tayoyinsu suka yi faci domin ya gyara musu. Sana'ar faci sana'a ce da da dama masu yinta masu ƙaramin ƙarfi ne. Munkaila ya bayyana mana yadda yake rayuwa cikin tsanani.
Mafi yawa haka za mu baro gidanmu, haka za mu bar shi, domin dama ba mu ajiye ba. Kaga kuma baka ajiye ba, ba za ka ɗauka ba. Sai ka ajiye sannan za ka ɗauka. Shi ne za ka fito bakin titi. In ka fito bakin titi, ƙwandala, ficika ta shigo maka hannu, lokacin tashi ya yi, ko in aka yi sallah a zahar, sai ka ga mai ka samu. Sai ka tashi ɗaya daga yaranka, sai a aika musu. Abin da Allah ya nufa suka ga ya dace, sai a gyara. Kai kuma in ka je ka samu, in da rabanka ya kayi da rabanka ka samu, in bai kayi da rabanka ba, to yaran in suka ci kai sai ka ji ma ka ƙoshi. Ba inda za ka kayi kuka. Kuma mu da muke sana'ar ma, wayanna ba sa yi kuma sha'awar mu suke yi. Saboda haka mu je mu yi kuka ma wani lokacin ba za mu iya ba, saboda muna da madogara. To yaya wanda ba shi da madogara?
Kaga babban bala'i ya fi namu kenan. To saboda haka muke roƙon manyanmu na arewa, wanda Allah ya sa yana da rabo, ya saurari arewa, ya saurari talakawan arewa, a taimaka musu. Kuma wannan babu akan abun akan Bahaushe, ba akan Fulani kawai yake ba, ba akan Tibi, ko ba haka ba, ko Inyamuri ko bai, a'a, yana kan kowane talaka.
Munkaila ya tattara ɗan abin da ya samu a yau, ya aika gida domin a ɗan yi dabarar da za a yi na buɗe baki da kuma na sahur. Ƙarfe 6 na yamma ta yi, nan da ɗan wani lokaci za a sha ruwa. Munkaila da ɗansa Abubakar mai shekaru sama da 20 sun yi alwala sun nufi masallaci domin karɓar abincin buɗe bakin da masu hannu da shuni ke aikawa. Wannan shi ne abin da Munkaila da ɗansa Abubakar suka dogara a kai. Ɗan abin da suke samu shi da Abubakar za su ɗan taɓa kuma su rage wa mutanen gida su ma su taɓa. Da yake magana jim kaɗan bayan ya buɗe baki, Munkaila ya ce a kullum haka suke yi tsawon shekaru.
Nan nake shan ruwa kullum. In muka fito nema, muka zo muka nema abin da za mu sa a baki, wanda ɗan rage muka ɗan aika su ɗan mun gyara mutanen gida. To mu kuma abin da Allah ya sauƙaƙa a nan sai mu sha ruwa. In muka sha ruwa to shikenan, lokaci yana yi kaman 8 zuwa 9 sai mu kama hanya mu tafiyar mu gida. Allah kuma ya kai mu gobe a daɗa fitowa nema, domin duk abin da za a ci ake nema. Da ne ake fitowa akan a samu wani abu bayan an ci, amma yanzu in muka fito muka samu abin da za mu ci, to sai mu ce rabbana atina fid dunya hasana wa bil akhirati hasana wa qina azaban nar. Shikenan.
Irin su Munkaila suna da yawa a wannan yanki na ƙasar nan. Suna rayuwa akan sadakar buɗe baki a duk azumi.
Kaga wannan ita ce 'yata ta farko, ga ta a bayana. Wannan jika na ne, zo nan. Kana lafiya? An sha ruwa lafiya? To alhamdulillah. Lafiya dai ko? To alhamdulillah, fatan alheri. Fatan alheri. Wasu bayin Allah ne masu imani suka zo suke binciken yaya rayuwar tamu. Muka ce rayuwar tamu tana cikin kunci. In muka samu da yawa mu haɗu da ku mu ci. Kadan bai kayi ya kawo ba sai mu haƙura mu bar muku. Kuɗin sa a bakin ku. Haka ne ko? To ƙwara da Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo ka. An sha ruwa lafiya? To alhamdulillah, fatan alheri. Fatan alheri. Ka zo lafiya? Ya cikin gidan kowa lafiya? To ba godiya mai yawa. To ka ji halayen da ake ciki na game da rayuwa.
Da yawa cikin masu ƙananan sana'o'i suna rayuwa irin ta su Munkaila. Suna rayuwa hannu baka hannu ƙwarya. Abin da suke samu a wurin sana'arsu baya isar su buƙatunsu da na iyalansu.